Masu sauraro, da fatan kowane lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa da alama an yanka ta tashi a Kano bayan kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe ta karɓe nasarar gwamna Abba Kabir ta tabbatar wa Gawuna.
Duk inda za a je bi izinin lahi, yanda Allah ya yi ta farkon nan ya yi ta biyu, in Allah ya da haka zai yi. Muna roƙon idan Allah ya bamu, Allah ya riko da hannayenmu. Allah Allah mun gode.
Za a ji martanin jam'iyyar NPP. A Najeriya, a wani mataki mai kama da yi wa shirin 'yan ƙasa su ci da kansu kishiya, ƙasar ta zama ta ɗaya a duniya wajen shigar da shinkafa. A yau ne kuma shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ke fara ziyarar aiki a Jamus. Salihu da Musman shine sunana, amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, sai Abdulrahman Hassan ya sanar da mu yadda duniyar tauni tukunna.
DW labarun duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargabanta game da halin da ake ciki a yankin Amhara na Habasha mai fama da tashin hankali. Kotun ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS da ke a birnin Abuja na tarayyar Najeriya ta kori ƙarar jagoran 'yan adawa na Senegal Usman Sonko. Dubban yara da suka tsere daga Sudan tare da iyayensu domin samun mafaka a ƙasar Chadi na cikin wani mawuyacin hali na rashin samun abinci mai inganci. Kotun ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS da ke a birnin Abuja na tarayyar Najeriya ta ce hukuncin da wata kotu a Senegal ta yanke wa jagoran 'yan adawar Usman Sonko kan laifin aikata fyaɗe ya yi daidai. Saboda ta ce babu inda Senegal ta karya doka a kan wannan hukunci. Lauyoyin Usman Sonko sun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin na kotun Senegal, wanda ake kallon tamkar wani ƙangi na hana Sonko tsaya takara a zaɓen ƙasar. Sai dai da alama da wannan hukuncin da kotun ECOWAS ta bayyana na korar ƙaran lauyoyin ɗan adawar, da wuya ya iya tsayawa takara a zaɓen na shugaban ƙasa na Senegal da za a yi a shekarar baɗi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargabanta game da halin da ake ciki a yankin Amhara mai fama da rikici da ke arewa maso yammacin ƙasar Habasha. Tana mai cewa kusan fararen hula guda 50 ne aka kashe a can tun farkon watan Oktoba. Yankin Amhara, wanda shine na biyu mafi yawan al'umma a ƙasar Habasha, ya shafe makonni da dama yana fama da ƙazamin faɗa tsakanin sojojin Habashar da na wata ƙungiyar 'yan ƙabilar Amhara da ke ɗauke da makamai, wato Fano. Dakarun wannan ƙungiya dai sun taimaka wa sojojin gwamnatin Habasha a lokacin yaƙin Tigray. To amma kuma yanzu daga bisani gwamnatin Habasha ta ce za ta kwance ɗamararsu, su kuma suka ƙi amincewa. Dubban yara da suka tsere daga Sudan tare da iyayensu domin samun mafaka a ƙasar Chadi na cikin wani mawuyacin hali na rashin abinci mai gina jiki, in ji ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa Medecins Sans Frontières. Ƙasar Chadi, wadda tuni ta karɓi bakoncin mafi yawan 'yan gudun hijirar Sudan kusan 900,000, ta yi marhabin da sabbi sama da 8,000 a makon farko na watan Nuwamba kaɗai. A cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan kwararawa ta ƙara tsananta a cikin 'yan makonnin nan daga Darfur, lardin Sudan mai iyaka da gabashin Chadi, wurin da ake fama da tashin hankali a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a baya-bayan nan ta ce ana fargabar yiwuwar wani sabon kisan ƙare dangi a can. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta fara isar da hatsi da kuma alkama kyauta zuwa ga wasu ƙasashen Afirka. Ministan noma na Rasha Dmitry Patube ya ce ƙasashen Somaliya da Burkina Faso na daga cikin na farko da za su samu cimakar, wacce tuni aka aiki da ita ta jiragen ruwa waɗanda za su isa a ƙarshen wannan wata na Nuwamba.
Sannan ya ce za a aika da jiragen ruwa cike da alkamar zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Zimbabwe da Mali da Eritrea, waɗanda za su isa kafin ƙarshen shekara. Shugaba Vladimir Putin ya alkawarin tura tan 200,000 na alkama zuwa ƙasashen Afirka kyauta kafin sabuwar shekara. A ranar Lahadi, al'umma a Argentina za su kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan takara guda uku ne za su fafata a zaɓen. A zagayen farko na zaɓen da aka gudanar a ranar 22 ga watan Oktobar da ya gabata, ɗan takarar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ne, ministan tattalin arziki na jam'iyyar da ke mulki, Sergio Massa, shi ne zo na farko, yanda Javier Milei na jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi ya zo na biyu, sai Patricia Bullrich, tsohuwar ministan ƙwadago, ta zo ta uku. Argentina, ƙasa ta uku mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Latin Amurka, na fama da hauhawar farashi na kayayyaki da kuma bashi da ya mata kanta. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
A gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji halin da asibitocin Gaza ke ciki a yayin da ake ci gaba da barin wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. A fagen shirye-shiryenmu kuma muna tafe da darasin rayuwa da kuma lafiya jari. To amma za mu fara rahotanni ne daga hali da ake ciki a Kanon Dabon Najeriya. To a jihar ta Kano harkoki na ci gaba da gudana kamar yadda ya kamata bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wacce ta kori ƙarar da gwamna, wato gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka. Kotun dai ta bai wa Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara. An dai baje jami'an tsaro a sassan jihar saboda kota kwana. Daga Kano ga rahoton Nasiru Salisu Zango.
Mabiya jam'iyyar APC kenan ke yin sowa da murna tare da yin kabarbari domin bayyana farin cikinsu na bayyana sakamakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wacce ta tabbatar da hukuncin kotun ƙararrakin zaɓe da ya tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya cancanta da zama gwamnan Kano. Barista Sunusi Musa San shine gabatar da lauyoyin jam'iyyar ta APC a zaman kotun. Ya ce sun ji daɗi matuƙa da hukuncin, kuma ko da ma NNPP ta ɗaukaka ƙara za su je su kare kambinsu.
Mu dai a shirye muke, idan sun ɗaukaka ƙara za mu je mu kare kamar yadda muka kare a nan. Me kotu za ta yanke a sama ni ban sani ba. Za mu kai wa kotu ƙwararan hujjoji, kuma muna sa ran Allah ya da kotun saman ita ma za ta yadda da mu da irin argument ɗinmu based on yanda doka ta ce.
Shi ma a nasa ɓangaren ɗan takarar gwamnan APC wanda kotun ta sake tabbatarwa, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ya yi godiya ga Allah yana mai fatan koda an je gaba ma su ne dai da nasarar.
Duk inda za a je bi izinin lahi, yanda Allah ya yi ta farkon nan ya yi ta biyu, in Allah ya da haka zai yi. Muna roƙon idan Allah ya bamu, Allah ya riko da hannayenmu. Wannan kyakkyawan zato da ake yi mana da addu'o'i da ake yi, ba abin da za mu ce sai dai mu cewa Allah, Allah mun gode.
Musa Nuhu Yankaba shine kakakin jam'iyyar NNPP a Kano. Ya bayyana matuƙar kaduwa da jin wannan hukunci. Sai dai ya ce sun karɓi kaddara, amma fa akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Ubangiji, kuma kai mana canji da mafi alkhairi. Wannan abu da ya samu al'ummar jihar Kano wannan safiya ya zo mana da mamaki ƙwarai da gaske, wanda mu mun tafi da niyyar Allah Ubangiji ya dawo mana da kujeran mu a appeal court, kuma sai gashi an daɗa kwatawa. Mun kuma karɓa. Ya Ubangiji Allah, kai mana musanyi da mafi alkhairi. Abu ne tashin hankali wanda nake son gaya wa mutane, in aka raba su da gwamnatin nan ta Abba, to fa wato mun shiga wani hali. Don haka kar mu zauna mu ta addu'o'i da abin da muke yi.
To amma a ra'ayin barista Sa'idu Tudun Wada yana ganin akwai kuskure a wannan hukunci, la'akari da wasu hukunce-hukunce da aka yi a baya.
So wannan abin ya zo mana da ban mamaki a kan cewa shi Abba ba dan jam'iyya ba ne saboda sunansa baya cikin rajista na members. Kamar yadda muka sani, si shashi na 177 na kundin tsarin mulki ai ba magana yake cewa sai sunan mutum yana cikin rajista na members ba. Register of members ba ka'ida ba ce ta takara. Abin da ya kamata mutum ya cika shine shi memba ne na jam'iyya, kuma zama na memba na jam'iyya kowa ya sani cewa kati na jam'iyya za Ka yanka zaka yanka, kuma in ka yanki kati na jam'iyya ka zama dan jam'iyya kenan. Saboda haka wannan issue na register of members, wannan INEC ce take da hurumi, kuma saboda ta dinga samun record, amma ba shine bigire ko kuma ka'ida na cewa in mutum zai takara sai dole sunansa yana cikin rajista. So ni a gani na, tare da dukkan girmama ga alƙalan Court of Appeal, wannan hukunci an yi shi bisa kuskure.
Duk da cewar babu alamun wata hatsaniya a jihar Kano, amma jami'an tsaro na ci gaba da yin sintiri domin tabbatar da murƙushe duk wata tarzoma da ka iya tasowa bayan bayyana hukuncin. Waje guda kuma har yanzu manyan kusoshin jam'iyyun biyu suna Abuja, inda kowa ke ci gaba da kulle-kullen tabbatuwar nasarar. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a gaida Nasiru. Kuma masana akan wannan hukuncin na kotu, masana siyasa na cewa abin takaici ne yadda ake tarewa a kotun bayan fitar da sakamakon zaɓe. Kashi 95 na zaɓukan da aka gudanar a shekarar 2023 a Najeriya dai sun je gaban kotu, abinda masana ke ganin rauni ne ga demokradiyya. Daga nan Bon na tuntuɓi masanin siyasa Farfesa Kamilu Fage na Jami'ar Bayero ta Kano, kuma ya fara bayani ne kan yadda ya kalli hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan wato zaɓen gwamnan na Kano.
Ka san ita shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Wannan hukunci da aka yanke ta ƙasa ba shi aka kawo ba, sai kuma gashi ta sama ta kawo wata hujjar daban wanda ba wannan ba. A demokaradiyya daman kamata a ce mutane ne za su yanke hukuncin waye zai shugabance su, ba irin wannan abin da ake ta yi ba. Yanzu a Najeriya an yi zaɓuka guda 1,280, amma guda 1,209 duk suna gaban kotu. Da haka kaga abin da yake nunawa mu yanzu kawai inda ake yanke hukunci a kotu ne, ba a akwatin zaɓe ba.
Yaya kake ganin alaƙar irin waɗannan hukunce-hukuncen kotunan da kuma tabbatuwar demokradiyya a Najeriya?
Gaskiya wannan komai a kai shi kara ɗinnan, wannan yana raunata ingancin ita demokradiyya ɗin. Shi zai sa mutane da yawa su kwashe tsammanin ma shiga zaɓe, don wasu da yawa za su ga cewa ko ma sun yi, ƙarshen ta kotu ce kawai za ta yanke hukunci, ba su ba.
To baka ga kamar waɗanda suka ga ba a musu adalci ba ne suke zuwa kotunan nan domin su bi kadinsu, idan misali jama'a suka fahimci hakan?
Abin da yake faruwa shine kusan duk 'yan siyasar mu suna shiga zaɓe ne ba wai don sun yi amanna da tsarin demokaradiyya ba, a'a, suna shiga ne da cewa da kai ƙara gwanda a kai ka. Da haka kusan kowa yana shiga ne da zimmar kawai maguɗi ko ta ƙaƙa dai shi sai ya ci. Sannan na biyu kuma suna ganin cewa yawancin shari'ar mu da ake yankewa ba a yanke ta akan laifin da na gundarin abin da ake yi, ana yanke ta ne akan abin da ake cewa technicalities, wato hanyoyin da aka bi. To wannan shi yake sa kowane ya shiga, komin kyan zaɓe in dai ba shi ya ci ba zai ce bai kyau ba, kuma komai lallacewar zaɓe in shi ya ci zai ce ya yi kyau.
To da yake kamar daga ɓangaren sa shi Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a wannan lokacin akwai dama haka ta zuwa kotun koli a gabansa idan yana buƙata. Shin ko kana ga zai iya kai labari?
To, a shari'a cike da ciki ba a san me za ta haifa ba. Don haka shiga shige damarsa ce, 'yancinsa ne ya yi, to amma kuma mutum ba zai iya hasashen ya ce ga yanda zai kaya ba.
To ganin cewa NNPP nan ta Kwankwaso ba ta samu nasara ba a kotun farko da kuma kotu na biyu, shin yaya kake ganin tasirin irin waɗannan hukunce-hukuncen haka akan siyasar shi Kwankwaso misali daga jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya?
To, wannan dai a yanzu zai iya ya maida shi ya ja kafarsa baya, amma ina ganin wannan da wuya a ce zai karya siyasarsa gaba ɗaya ɗin gurungun. Domin kaga ya taɓa yi a baya sanda ya faɗi zaɓe sai da ya shekara 8 a baya cikin karagan mulki, amma ya iya riƙe jam'iyyarsa da mabiya bayansa, kuma ya zo ya sake farfadowa ya yi takara kuma har ya ci gwamna.
Farfesa Kamilu Fage, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, sai dai akan wani batu na daban. Hukumar bincike kan harkokin tattalin arzikin ƙasashe ta Amurka ta ce Najeriya na buƙatar shigo da tan miliyan 2.1 na shinkafa a shekarar 2024 sakamakon ƙarancin shinkafa da za a fuskanta a ƙasar. Kafin wannan binciken dai, wasu manoma shinkafa sun ce akwai ƙalubalen samar da ita a Najeriya. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Hukumar bincike kan harkokin tattalin arzikin ƙasashe ta Amurka ita ta nunar da cewar da Najeriya da ma wasu ƙasashe irin su Costa Rica da Ecuador da Mali game da Turkey da Uzbekistan na buƙatar cike giɓin shinkafa a ƙasashensu a shekarar da za mu shiga ta 2024. Najeriya dai a nunar na buƙatar kimanin tan miliyan 2.1 na shinkafar daga ƙasashen ƙetare, kuma da alamun ma cewar za ta ɗara ƙasashe da dama wajen shigo da shinkafar. Najeriya dai a nunar za ta samu matuƙar kuma baya ne a noman na shinkafa a shekarar da za mu shiga ɗin. Ana dai hangen manyan ƙasashen Brazil da Koriya ta Kudu da ke noman shinkafa mai ɗimbin yawa za su samu kasuwa sosai. Dr. Rose Gidado babbar jami'a ce a fannin tagwaita halitta na irin noma a ƙasar.
Out of the 6.7 million metric tons of rice consumed in Nigeria, only 57% of it is locally produced. This means we run.
Ta ce daga cikin adadin tan miliyan 6.7 na shinkafa da ake ci a Najeriya a yanzu, kaso 57 cikin 100 ne kawai ake iya noma a cikin ƙasar. Hakan ya nuna muna da giɓin tan miliyan 3 kenan na shinkafar. Kuma wannan gibi ana cike shi ne ta ko dai shigo da shinkafar da 'yan kasuwa ke yi ko kuma ta yin fasakorinta da ke zaman hanya haramtacciya. A gaskiya ana kashe kimimin kuɗaɗe wajen shigo da shinkafa cikin Najeriya, wadda hakan ke nuna gazawarmu.
And this is not really good.
Wani ƙwararre kan harkokin noman shinkafa da kuma ke jagorancin kamfanin Bold Support Systems a ƙasar, Mr. Femi Adesina, cewa
Which takes them off recurrent expenditure. Irrigation was not planned without water.
Ya ce matsalolin noman shinkafar sun yawaita, ga rashin tsari mai kyau na noman rani, ga wahalar samun taki, ga gazawar ƙungiyar kula da ingancin kayayyakin amfani irin na gona, wato Standard Organization of Nigeria. Saboda haka dai duk wani tsari da aka yi kan noman shinkafar tsari ne da muke gani ba mai ɗorewa ba. Yanzu gashi kamfanonin shinkafa sun yawaita amma ba samfarerar shinkafar, kuma matakin a shigo da shinkafar shine zai karasa kashe azamar manoman shinkafa a ƙasa.
They are now importing 2.1 million metric tons of rice, my brother.
Da haka dai na tuntuɓi wani manomin shinkafa a jihar Ebonyi, Mr. Amadi Akimbo.
Things are very, very difficult in the country. Like in terms of production.
Mr. Akimbo ya ce wahalhalun rayuwa da ake fama da su a ƙasar yanzu sun sa ba ma iya noman na shinkafa sosai. Taki ya yi tsada, ga ma yanzu muna gab da nome shinkafar da muka shuka. Amma akwai ƙalubale. Sau tari tallafin da hukumomi kan so bayarwa ga manoma sai ka ga ya faɗa hannayen waɗanda ma ba su san komai a noman ba.
The thing will just enter in the hands of the people who knows nothing about farming.
Amadi Akimbo, wani manomin shinkafa a jihar Ebonyi kenan cikin rahoton Muhammad Bello daga Niger Delta. To a wannan Juma'a ce shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ke fara ziyarar aiki a ƙasar Jamus. Ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake zafafa muhawarori irin kan irin sukar da yake yi wa Isra'ila da ƙasashen yamma kan farmakin da ake kaiwa Falasɗinawa da ke zirin Gaza. Usman Shehu Usman ya duba mana ziyarar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaba Recep Tayyip Erdogan dai za a iya cewa ya zamewa siyasar Jamus ƙarfen ƙafa, inda kusan kowane lokaci ake samun saɓanin siyasa tsakaninsa da Jamus. Sai dai kuma a gefe guda akwai babbar alaƙa da ta haɗa ƙasashen biyu. Baya ga irin rawar da Turkiyya ke takawa a siyasar ƙasa da ƙasa, to amma kuma a kwanakin baya-bayan nan Erdogan ya kasance mai caccakar Isra'ila. A zahirance ma dai Erdogan ya kwatanta Isra'ila a matsayin ƙasar da ke yin kisan gilla, kuma a fili ya ce ƙasar Amurka ce da ƙasashen yamma ke taimakawa Isra'ila wajen aikata hakan a Gaza.
Amerika'nın ve batılı ülkelerin sınırsız desteğini alan İsrail hükümeti
Gwamnatin Isra'ila da goyon bayan Amurka da ƙasashen yamma suna ci gaba da yin kisan kiyashi na tsawon kwanaki 40 ba ƙaƙƙautawa.
Kuma ina faɗa hakan a fili kowa ya ji, Isra'ila ƙasar ta'addanci ce.
Açık olarak diyorum ki İsrail bir terör devletidir.
Erdogan dai ya faɗi ra'ayinsa a fili cewar ƙasashen yamma sun kawar da ido yayin da ake kashe fararen hula a Gaza, amma kuma yanzu Berlin na son tattaunawa da shi. A cewar Marie Agnes Strack-Zimmermann, shugabar kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Jamus, don haka ma ta kare manufar gwamnatin Jamus ta gayyatar shugaban ƙasar na Turkiyya zuwa Berlin, duk kuwa da irin yadda a ƙasar Jamus aka ɗauki rikicin na Falasɗinawa da Isra'ila.
Dass dort eben der Krieg sich nicht ausweitet, ist wichtig.
Yana da kyau a hana yaɗuwar rikicin na Isra'ila da Falasɗinawa, kuma Turkiyya tana iya taka babbar rawa kan wannan batu. Don haka muna buƙatar yin magana da juna, amma ayar tambayar ita ce, yaya girman muryar da za a yi amfani da ita a wannan ganawar za ta kasance?
Aber die Frage ist eben, mit welcher Deutlichkeit.
Yanzu dai za a iya cewa ga shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz wanda ya gayyato Recep Tayyip Erdogan zuwa Berlin. Wannan ziyarar ita ce gwajin dafi kan tsarin diflomasiyarsa na ƙasashen waje da kuma daidaita siyasar cikin gida. Alexander Dobrindt, ɗan majalisar dokokin Jamus, na cikin masu sukar ziyarar ta Tayyip Erdogan.
Ich glaube, dass man dauerhaft eine Entwicklung
Na yi imani ba za mu ci gaba da barin Turkiyya ta riƙa yin abin da ta ga dama ba a ɓangaren siyasar Jamus.
Quasi politischen verlängerten Arm unterhält.
Wasu ɓangarorin dai za a iya fahimtar gwamnatin ta Jamus dalilin da suka sa take ɗaga wa Turkiyya ƙafa. Misali, baya ga batun hulɗar kasuwanci, Turkiyya tana taka muhimmiyar rawa a siyasar duniya. Turkiyya ce ta buɗe ƙofa yadda Ukraine za ta iya fitar da hatsinta ta sayar a ƙasashen waje. A yanzu kuma da ake rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, Turkiyya ita ce ake ganin babbar ƙasar da za ta iya buɗe ƙofar sasantawa. Bugu da ƙari ma dai akwai aƙalla masallatai 1,000 a ƙasar Jamus waɗanda duk daga ƙasar Turkiyya ne ake ba da kuɗin tafiyar da su.
To gaida Usman Shehu Usman da wannan rahoton. Kwanaki 41 bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas da ke zirin Gazan Falasɗinawa, har yanzu tsugune bata ƙare ba sakamakon kasa cimma tsagaita wuta. A ɗaya ɓangaren kuwa rayuka na ci gaba da salwanta a asibitocin zirin na Gaza sakamakon artabu tsakanin sojojin Isra'ila da kuma Hamas. Daga birnin Alkahira ga rahoton Mahmud Yaya Azare.
Bayanan asirin da Isra'ila da Amurka suka ikirarin sun samu da ke tabbatar musu da bankaɗo cewa ƙarƙashin asibitin Al-Shifa da ke tsakiyar zirin Gaza, wanda motocin yaƙin Isra'ila suka killace shi suka kuma kwashe mako guda suna gudan wuta, nan ne maɓoyar shugabanni da kwamandodin yaƙin ƙungiyar Hamas da wurin da ake tsare da waɗanda Hamas ɗin ke garkuwa da su. Hakan ɗin ya sanya an fara hasashen yiwuwar karya lagon ƙungiyar ta Hamas ko ma kawo ta. Lamarin da aka yi amannar zai share fagen tsagaita buɗe wuta da neman makoma shugabancin zirin na Gaza, wanda ke ɗauke da kimanin Falasɗinawa miliyan 2.5. To sai dai 'yan kayayyakin da shugaban ɓangaren leƙen asirin sojin Isra'ila Jonathan Conricus ya nuna wa kafafen watsa labarai na duniya ya kashe wa mutane gwiwa da kuma tabbatar da ikirarin da ƙungiyar Hamas ke yi kan cewa zargin na Isra'ila da Amurka shakulatin ɓangaro ne. Gama irin kayayyakin da Isra'ilan ke ikirarin ta bankaɗo a ƙarƙashin asibitin na Ashifa.
There is an AK-47.
Ya ce waɗannan bindigogi ne samfarin AK-47, mun same su a tattare a nan garejin asibitin. A nan kuma ga wasu kayayyakin tara bayanan soji da na leƙen asiri, cikinsu har da wannan kwamfutar.
Very important intelligence, including a laptop.
Duk da wannan jawabin da masu sa ido ke siffanta shi da abin kunya ga sojojin na Isra'ila, wanda kuma ya kashe wa mutanen da ke neman ganin bayan ƙungiyar ta Hamas gwiwa. Duk da hakan, dakarun na Isra'ila ba su sadu da ba yadda suke ci gaba da jan daga cikin asibitin da suka yi wa ƙawanya, gami da buɗe wuta kan duk wani abin da ya motsa, kamar yadda likitoci da majinyata da ke ciki ke faɗa wa tashar Aljazira. Hakan dai ya sanya shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO, Tedros Ghebreyesus ya yi barazanar ɗaukar matakan shari'a kan Isra'ila kan abin da ya kira kisan kiyashin da take ci gaba da yi wa majinyata da masu raunuka.
Israel's military incursion into Al Shifa Hospital in Gaza City.
Ya ce kutsan dakarun Isra'ila cikin asibitin Ashifa mummunan laifin yaƙi ne da ba za mu taɓa yafewa ba. Dole ne a gurfanar da masu alhakin hakan gaban kuliya, domin asibiti ba filin daga ba ne.
Hospitals are not battlegrounds.
Tuni dai Firaministan Isra'ila Netanyahu ya kare kansa da cewa,
So we have designated routes to a safe zone.
Ya ce mun yi ta shelanta wasu layuka na musamman da lunguna kan cewa duk wanda ya bi su zai kai ga tudun na tsira. Babu kuma abin da zai shafe shi. Kimanin mutane 6,000 sun fice daga farfajiyar asibitin lafiya lau. Galibin waɗanda suka rage a cikinsa a yanzu mayaƙan sa kai ne da ke ɗauke da makamai da kuma waɗanda ke goyon baya ko tausaya wa ƙungiyar Hamas.
To keep them in harm's way.
Tuni dai hukumar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa don kula da ayyukan agaji a yankin Falasɗinawa UNRWA, wacce a baya ta sanar da halaka kimanin ma'aikatanta 100 tun bayan ɓarkewar yaƙi a zirin na Gaza, ta sanar da cewa lura da irin tsatsauran matakan da Isra'ila ke ɗauka gami da harbi kan mai uwa da wabi da take, hukumar ta ba za ta iya gudanar da ayyukanta a zirin na Gaza ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Bari fara da wasannin share fagen shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 da ƙasashe daban-daban ke fafatawa, inda ɗan wasan Liverpool Luis Diaz ya taimaka ƙasarsa Colombia wajen doke Brazil da ci 2-1. Luis Diaz ya zira waɗannan ƙwallaye biyun ne a filin wasa daidai lokacin da mahaifinsa ke filin yana kallon wasan, har ma ya fashe da kuka. Kuma wasan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da masu garkuwa da mutane suka sako mahaifin Luis Diaz ɗin. Ɗan wasan Arsenal Gabriel Martinelli ne zira Brazil ƙwallon ta ɗaya tilo. Haka zalika ita ma Argentina bata ji da daɗi ba har gida, domin ko Uruguay ta bi ta ta lallasa ta da ci 2-0. A nahiyar Afirka kuwa, Ghana na karɓar bakuncin Madagascar, Liberia da Malawi, Congo ta yi tattaki zuwa Zambia, Burkina Faso na karɓar bakuncin Gini Bissau, sai kamar da Mauritius, yayin da Cote d'Ivoire ke fafata da Seychelles, Mali kuma da Chadi. Najeriya dai bata ji da daɗi ba a wasan da ta kara da Lesotho bayan da aka tashi canjar ci 1-1 a filin wasa na Godswill Akpabio a yammacin jiya Alhamis. Canjar tsin da Najeriya ta yi ka iya baiwa Afirka ta Kudu damar ɗarewa a matsayi na ɗaya a wasan da za ta kara da Jamhuriyar Benin, bayan da Rwanda da Zimbabwe su ma suka tashi canjaras babu ci a tsakaninsu. A wasannin share fagen shiga gasar cin kofin nahiyar Turai a baɗi, Kazakhstan ta doke San Marino da ci 3-1. Finland na nan na fafatawa da Northern Ireland, Moldova da Albania. A nan gaba Poland za ta fafata da Jamhuriyar Czech, Italiya da North Macedonia, Malta za ta yi tattaki zuwa Ingila, sai Denmark ta karɓi bakuncin Slovenia. Dan wasan Real Madrid Eduardo Camavinga ya samu rauni a gwiwarsa a daidai lokacin da yake ɗaukar horo a ƙasarsa ta Faransa bayan da suka karan batta da Usman Dembele. Ya zuwa yanzu dai ba fitar da adadin kwanakin da zai shafe yana jinya ba. Real Madrid ta shiga yanayin fama da 'yan wasa masu rauni, inda Vinicius Junior shi ma ya samu rauni a wasan da ƙasarsa Brazil ta sha kashi a hannun Colombia. Dama can mai tsaron raga Thibaut Courtois da kuma ɗan baya Eder Militao na fama da rauni. A Ingila kuwa, hukumar kula da ƙwallon ƙafar ƙasar ce ta ƙwacewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton maki 10 bayan samunta da laifin karya ƙa'idojin cinikayya. Ko da yake Everton ɗin ta ce za ta ɗaukaka ƙara. Daga fagen tennis kuwa, lamba ɗaya a duniya Carlos Alcaraz ya doke Dani Medvedev da ci 6-4, 6-4, inda zai kara da Novak Djokovic a zagayen dab da na ƙarshe na gasar ATP. Medvedev dai shi ya lashe gasar ta ATP a shekarar 2020.
To madalla, gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labarin wasanni. Ko masu sauraro, ƙarshen rahotannin.